Alhamdulillahi, sai fannin aiki kuma na buɗuwar taurari. Cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, idan aka ce bawan Allah an rufe masa wato taurari na arzikinsa, to in Allah ya yarda, in aka buga wani aiki za a gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, za kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Aka ce bawan Allah ne zo shi wajen ka yake buƙata ka buɗe masa fannin taurarin sa na arziki, to abin da za ka yi shine da farko za ka samu allon ƙarfe. In ka samu allon ƙarfe, sai ka rubuta mala'ika Jibrilu, ka rubuta Mika'ilu, Azra'ilu, Israfilu. In ka rubuta, cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, kowanne wato gabas da yamma, kudu da arewa, ma'ana ya dungu huɗu, amma kowanne kuma ya kasance ya rufe. To cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, bayan ka gama da rubutun tsakiya, sai ka rubuta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka rubuta, za ka buɗe wannan mimun ɗin, sai ka rubuta sunan bawan Allah da ya kawo maka wannan aiki ɗin. In ka rubuta sunan bawan Allah, cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, sai ka ta kewaye wannan rubutun kuma baki ɗayansu da Allahu, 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 Allahu. Bayan ka gama shi kewaye, sannan sai ka wato kara wannan allo a jikin wuta. In ka kara allon a jikin wuta, kana yin wurdin Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu, sai ka zo ka yi wurdin ƙarshen suratul Yasin, subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay. Cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, idan dai ka yi aikin tsawon kwana 3 ake buƙata ka yi aikin a jikin wannan allo. Idan dai ka kammala, to sannan sai ka zo ka kuma sai ka goge, da ke zai ɗauki baƙi haka ya ɗan yi duhu duhu, to sai ka goge. In ka goge, za ka kalli wannan ɗin gaba ɗaya ya ɗan goggogo haka. To cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, sai ka ƙara kuma rubuta a ƙarshen suratul Yasin fa subhanallazi zuwa dai ƙarshe. Cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, in ka rubuta wannan ma, sai ka rubuta sunansa a ƙarshen aya. In ka rubuta sunansa a ƙarshen aya, to sai ka naɗe layar, sai ka ɗaura akan carbi, ka yi wurdin fa subhanallazi ɗin nan ma za ka yi wurdin sa ne zuwa ƙarshen sura. Za ka yi wurdin ne 1111, a samu kwana 11 ana yin wurdin. Sannan za a rinƙa yin sadaka ne da dibino. Kullum za a yi sadaka da dibino 313 har a samu kwana 11 nan. In Allah ya yarda, in ma a kanka ne, in ma a wani bawan Allah ne, za ka kalli yadda al'amarin zai kasance cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ni ne ƙaramin almajirin naku Kadimin Rauhan. Dan neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Biya sai na Rasulullahi